Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 77 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da sauri na gyaɗa kaina cikin mutuwar jiki da na zuciya. Shi kuma ya ci gaba da faɗin, kin ga iyayensa da halinsa tare da 'yan uwansa, uwa uba matarsa. To ina so ki saka a ranki Asadi ɗin da kika sani a Zaria ƙarya ne. Sadiq da kika gani a Gusau shine zahiri. Shawara da zan baki guda ɗaya ce, ki yi nesa da rayuwarsa domin baki da ƙofa. Ballantana muhalli, ki je ki nemi daidai da ke. Dama kuma daga taimako ne sai kuma abu ya zame masa ƙarfen ƙafa. Sadiq ya aure ki ne saboda mahaifiyarki ta faɗi gabansa ta roƙe shi, tana kuka, amma bai taɓa son ki ba. Sultana ce matarsa tun ba yau ba, shaidu ne kaɗai ba su shaida ba sai yau. Kuma ya yi min alƙawarin sakin ki tun a lokacin da zaman mu ya ƙare a Zaria. Sannan ya tabbatar min da ya sake ki, ban kuma san me ya faru yanzu ba. Na ji wani labari na daban. To ko ma menene wannan ba shi ba ne a gabana, abin da ke gabana shine ki yi nesa da rayuwar Sadiq a duk inda kike. Zai aiko miki da takardar sakin ki. Ya ƙarasa faɗa yana kallo na. Ni ma tun da ya fara magana shi nake kallo cikin mamakin kalamansa. Da gaske yake yi Asadi baya so na? Kuma ya ce dama in ya aure ni zai sake ni? Kuma Tahir ya san abin da nake tunani, ya fara gaya min yadda suka yi da Asadi a daren da aka ɗaura mana aure, har zuwa ranar da za su koma garinsu bayan sun gama bautar ƙasa. Da ya ce masa ya riga ya rabu da ni bayan ya bani jari mai tsoka. Ban san ina hawaye ba sai da na saukarsa a saman kumatuna. Sai dai daga saman leɓɓana ina murmushi. A raina ina faɗin tabbas ya bani jari, kyakkyawan jari a rayuwata. Ba tare da wani tunani ba na kalli Tahir ina faɗin na ji shawararka, kuma insha Allahu zan yi amfani da ita, na gode. Daga haka na share hawayena da gefen mayafina na raɓa ta gefensa. Na ci gaba da tafiya. Sai da na yi nisa da shi kaɗan na tsaida a daidaita, na faɗa masa tasha zai kai ni. Ya ce na shiga. Ina kallon abokin Asadi har a daidaitan da na hau ta fita daga layin gidansu. Bai bar wajen ba. Ina ga yana so ya ga tabbacin na yi nesa da rayuwar Asadi ne gabaki ɗaya. Muna tafe cikin adaidaita, ina tuna yanda na zo garin Gusau a jiya. Ina mai nadamar me yasa na biye ma zuciyata na zo. Har wajen la'asar ina zaune ban samu mafita ba. Shaiɗan ne da kuma kishin Asadi suka ingiza ni na kira Salaha. Na ce ta turo min adireshin, ga ni nan zuwa. Nan take kuwa ta turo min tana mai farin ciki ba tare da sanin mijina ko ƴan uwana ba na shirya tafiya Gusau. A gidanmu Maman Sailat kawai ne ma sallama, ita ma ban ce mata tafiya mai nisa zan yi ba. Sai ita kuma ta yi tunanin wajen amma zani har ta yi min faɗan na yi yamma, ballantana yanda rayuwar nan ta lalace na rashin tsaro. Sai da na je tasha na hau motar Gusau har mun ɗau hanya sannan na fara nadama. Na ji kamar na dawo, amma kuma zuciyata na ingiza ni zuwa ganin abin da nake so na gani, ko kuma na ce na ƙara samun tabbaci. Abin da ya faru da ni yau shine abin da amma take min gudun sa. Ta faɗa min kada na matsa da sanin abin da ba a so na sani. In na matsa to zan zo na san abin da zai zama mana tashin hankali. Shi yasa aka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan rimi ba zai hango shi ba. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Ina tuna kasadar da na yi sai wajen 10 saura na dare muka iso. Mota ta lalace mana a Funtua sai da aka daɗe sannan aka gyara. Sara ana ta kira na, nace mata muna hanya, sanda muka shigo Gusau na kira ta na gaya mata, sai ta ce na tsaya a tashar tunda dare yayi za ta zo ta ɗauke ni. Sun zo tare da wata, ita ma yayar As-Sadiq ce. Tunda suna da yawa na ji dai tana ambata sunanta da yayi Saddiƙa. Sannan kuma ina ga ta riga ta faɗa musu ni ƴar uwan mijin Salima ce. Shi yasa suka sauke ni a sashin mama cikin kyakkyawar tarba. Sai a lokacin na ga Salima muka gaisa, inda ta nuna bata san ni ba, amma dai ta san dangin uban mijinta 'yan Zaria ne. Salaha ke ta faɗin tana da ƙawa 'yar uwan mijin Salima. A Kaduna muka haɗu, gashi har na zo mata biki.
Da dare dare zuwa wayewar gari na ƙara yadda ma kaina rayuwar Asadi a Zaria ƙarya ce. Wannan ita ce zahirinsa. Na ga ahalinsa gabaki ɗaya kuma na ƙara tabbatar ma kaina cewa shi ɗin ɗan gata ne kuma ya ci sunansa magajin gida. Na ga Umma da Abba na kuma ƙara yardar ma kaina da zuciyata. Asadiq ya yi nisa da rayuwata, ƙaddara ce ta haɗa zaman mu waje ɗaya. Kukan da nake yi yasa har sai da mai adaidaitan da nake ciki ya juyo yana kallo na. Ni kuma ganin haka ya sa ni saurin shanye kukana na koma ina goge hawaye. Ina tunanin soyayyar da na ga ana nuna ma Sultana matar Asadiq. Ina da yaƙinin yanda suke son ta. In labari na ya bayyana gare su ba za su taɓa karɓa ta ba har abada. Mun zo tasha ana kiran sallar magariba amma ban damu ba, gwara ko me zai faru da ni ya faru da ni a hanya da na bari ya faru da ni a gidan su Asadiq. Allah ya taimake na samu motar da ta taso daga Sokoto ta sauke wasu mutane a Gusau. Shine ma na samu na shiga muka tashi da wuri. Muna tafe ina bayan mota na rufe rabin fuskata da mayafi ina ta kuka. Ni kaɗai kamar raina zai fita. Ba kuma kukan komai nake yi ba sai na soyayyar Asali da tunanin yadda rayuwata za ta ƙare in dai babu shi a cikinta. Wayata ce ta dada ni hayyacina, ina dubawa na ga Sala ake kira na. Sai na kasa ɗauka saboda ban san me zan faɗa mata ba. Sai da ta yanke sannan na samu damar tura mata saƙon ta yi haƙuri. Mijina ya kira ni ya ce bai amince na ƙara kwana ba. Shi yasa na tafi ban mata sallama ba, amma ta yi haƙuri. Ina tura mata saƙon sai na yi ƙoƙarin kashe wayar gabaki ɗaya. Sai ga kiran Asali ba ƙaƙƙautawa. Da ta katse kafin na kashe wayar sai wani kiran ya shigo. Sai kawai na maida wayar jakata na tusa kaina ina ci gaba da kuka. Har muka isa Zaria ina jin ƙarar wayata a jaka tana vibration. Motar ta yi gudu sosai wajen 9 da wani abu muna Zaria. Daga tasha na samu mashin sai gida. Kowa ya kwanta, unguwar mu tsit kamar ba mutane. Na lalubo kiɗin ɗaki na na buɗe ƙofa na shiga. Nan falo na watsar da komai na kwanta a ƙasan tiles ina kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Halin da nake ciki yasa na manta da cikina, sai can da na ji yunwa na nukurkusa ta. Na miƙe na saka ruwan zafi na sha tea, sannan na ɗiba na wanka na ɗauro alwala na rama sallolin da ake bi na. A daren na kwana ina kuka ne da neman mafita. Daga ƙarshe na bi shawarar Tahir na yin nesa da rayuwa Asadi. Na yi tunanin na je gidan Adda Fati sai kuma na fasa. Ta inda aka hau ta nan ya kamata a sauka. Tun safe na tashi na fara haɗa kayana a cikin akwatuna na, ina kallon kayan Asadiq ina kuka. Ina kallon ɗakin ina tuna yanayin mu da muka yi a cikin farin ciki. Wata zuciyar ta ce karatun ki fa. Sai ma ƙara gaya ma kaina tunda na rabu da wanda ya yi min sanadin karatun to me amfanin karatun? Babu, ya zama dole na tafi tun kafin abubuwa su zo su ƙara da malmalewa. Sai da na gama haɗa kayana duka ne tunanin zan tafi da su na bar wasu. Sannan na ɗauko wayata, Asadi ya kira ni ya fi sau 40, sannan ga saƙonsa na magiyar na ɗaga wayarsa na kuma saurare shi. Ban bi ta kan shi ba, saƙon Salaha kawai na buɗe. Tana nuna bata ji daɗi da na tafi ban yi mata sallama ba. Sai kuma kiran Safiya, ƙila maganar makaranta ce, ita ma ban bi bayan ta ba. Na kashe wayar gabaki ɗaya na tura ta cikin jaka. Bana son na ƙara kwana a Zaria, aniyata sai a wajen amma. Na je na faɗa mata garajen da ta yi, ko na ce kuskuren da soyayyar da take min, yau ga abin da hakan ya janyo min. Sai dai me, ciwon kai ne ya matsa min dama tun da na tashi da shi na tashi sai ban bi ta kai ba. Tun da dama na kwana kuka, dama na yi tunanin hakan zai faru. Ina ta ƙarfin halin haɗa kayana da kau da wasu sai kuma zazzaɓi ya rufe ni. Na haɗa tea domin na sha tunda ba ni da kuzarin dafa abinci. Sai amai. Komai da na ci tun daga jiya sai da na amayar da shi. Ba komai a cikina sai kakarin amai nake. Wasa-wasa kafin dare zazzaɓi da kasala da ciwon kai ya kwantar da ni. Sai kuma taruwar yawu a bakina, jikina har ya saki. Ko sallah sai dai na yi a zaune. Haka na kwana na yini cikin wannan halin. Su maman Sailat kuma ba su san dawowa ta ba balle su leƙa ni su gani. Kuma tunda na dawo ban fita ba, sannan ƙofa ta a kulle. Ban iya cin komai ba sai ruwa, shi ma da na sha zan amayar da shi. Ranar Talata da na ga zan mutu ne.
Na haɗa ti da ruwan sanyi na sha. A falo ne amansa domin ban iya tashi na je ban ɗaki ba. Jikina ga baki ɗaya saki duk na rame, sai idanuwa na da baki da hanci. Dama gashi komai nawa ƙarami ne. Ga kuma abu ya haɗu da cuta. Ranar Laraba ina kwance saman tiles kamar ruwa ina maida numfashi, na ji muryar Safiya suna magana da Ummi. Tana ce mata kamar bana nan fa, na yi tafiya. Safiya na faɗin ta yi kiran wayata ne a kashe. Gani na yi in na bari Safiya ta bar gidan nan zan mutu a cikin ɗaki ba wanda ya sani. Da rarrafe na rarrafuwa ƙofar ɗakin na buɗe. Lokacin har Safiya ta juya za ta tafi, ita kuma Ummi dama ta fito shanya ne ta koma ɗakinta. Safiya ce ta ji ina kiran sunanta a cikin dakushewar murya. Cikin mamaki ta juyo, gani na a kwance a bakin ƙofar ɗaki ina mai da numfashi. Yasa ta nufe ni hankali ya tashi tana kiran sunana. Cikin firgici ta ce, "Hasiya, me ya faru, baki da lafiya ne?" Tana magana tana taɓa jikina da ta ji kamar wuta. Ya wuna bin gefen bakina na ce, "Safiya, ba ni da lafiya, komai baya zama a cikina. Amai shi nake yi, ji nake kamar zan mutu." Safiya na jin haka ta taimaka min na miƙe muka koma ciki. Ita ta ɗauko min wata riga ta sauya min. Duk da ta ga kayana a haɗe bata damu ba tunda an ce na yi tafiya. Ƙila na dawo ne rashin lafiya ta same ni. Hijabi ta ɗauko min da takalmi na saka, ta tambayi jakata na nuna mata. Ta ɗauko har da wayata a ciki. Akwai kuɗi a hannuna sannan ina da shi a banki. Dama akwai ATM a ciki. Tana rirriƙe da ni muka fito. Ita ta kullen ɗakin nan muka haɗu da maman Silent. Tana gani na ta fara salati tana faɗin, "Na shiga uku Asiya. Dama kin dawo baki da lafiya? Na ga kin rame kin yi uban fari kamar wata mai yaron ciki." Ni da halin da nake ciki bai bar ni na yi magana ba, Safiya ce ke faɗa mata na dawo. Ƙila ciwo ya kwantar da ni. Nan ta fara faɗan ana zaman maƙota kuma sai na yi shiru. Ban iya magana ba. To ni Allah na tuba, ina cikin wani yanayin da bana iya gane komai ma da komai. Safiya na riƙe da ni muka fita bakin titi muka samu a daidaita. Muka hau, ta tambaye ni wani asibiti muke zuwa. Na ce mata ta kai ni kowanne ma. Sai ta ce mu je asibitin musulmi, akwai cousin ɗinta na aiki a wajen. Tun muna daidaita ta kira ta faɗa mata. Ta ce mata tana asibitin sai mun zo. Saboda ita yasa muna zuwa ba daɗewa na ga likita, ita ta mana shige da fitan siyan kati. Likita na mun tambayoyi na amsa, daga nan ya tura ni ɗakin da za a ɗibi jini na da fitsari, sannan ya ce na galabaita za su riƙe ni zuwa yamma. Ni dai ga ni nan kwance kamar ruwa a wani ofis mai ɗauke da ƙaramin gado. An ɗibi jini na sannan wata nas ta raka ni banɗaki ne fitsari, sannan na dawo na kwanta. Safiya da wani 'yar uwar tata su suke shiga da fita a kaina sai da aka saka min drip. Abu ɗaya ke damuna, yawun bakina da baya yankewa. Sai da Safiya ta sama min leda na riƙa zuba a ciki. Ko bacci nake yi yana nan ya taru a bakina, sai dai in na tashi na zubar. Ta yau ɗin ma hakan ya faru, barci ya kwashe ni amma bini-bini yawun bakina sai ya tada ni. Kwata-kwata na kasa gane kaina. Zuwa yamma sai na samu ƙarfin jiki sosai har Safiya ta tafi bakin titi ta siyo min kayan marmari na ci, kuma ta ce na duba wayata. Ta ce ta duba wayata ba caji balle ta faɗa a 'yan uwana. Ni kuma sai na ce ta ƙyale su kawai tunda na ji sauƙi, sai da ruwan ya ƙare na koma gaban likitan. Abin da likita ya faɗa min wasu lokacin da ya miƙa min result ɗin shi ya sandarar da ni, kuma na kasa karɓar result ɗin saboda tashin hankali. Ciki gare ni ni Hasiya, haka likita ke faɗa min har na tsawon watanni 2 da kwanaki. Sannan ya ci gaba da bani shawarwarin cin abinci ko da zan yi aman, sannan da samun cikakken hutu da nutsuwa, sai kuma ya ce ina da malaria sai na kiyaye. Ya rubuta min maganin ƙarin jini da sauran magunguna har da na malaria. Na fito riƙe da takarda hannuna ina tafe, yawu ya cika bakina. Har maganar yawun ne masa ya ce na yi haƙuri zan daina ne zuwa wani lokacin. Amma yanzu na riƙa cin cingam ko shan alawa. Safiya na ganin na fito ta zo ta riƙe ni muka samu waje muka zauna, ta karɓi takarda hannuna. Tana faɗin me likitan ya ce. Kai tsaye na ce ciki gare ni Safiya. Sai ta washe baki tana faɗin dama Sister Zainab ta faɗa mun. Ta ce tana tunanin ciki ne.
Kai, congratulations ƙawata, na miki murna. Kwanan nan zaki zama uwa insha Allah. Ta faɗa tana dafa kafaɗata. Cikin murna sai kawai na bi ta da kallo, amma na kasa magana. Sai yaƙi kawai da ne mata. Takardar maganin ta duba, ni kuma sai na kalle ta ina faɗin magunguna ne ya rubuta mun, akwai sauran kuɗi a jakar ko? Akwai kuɗi amma ba su da yawa, 5,000 na gani, kuma kin ga an siyi kati an biya kuɗin ganin likita. Ina rausayar da kai na ce akwai kuɗi a cikin banki na, ki yi amfani da ATM ɗin. Ta amsa min da to kafin ta ce bari ta je ta dawo. Nan ta bar ni ina zaune ina tunanin makomata. Shin makomar tafiya ko kuma makomar zama ce ta kama ni? Ina hawaye ina shafa cikina. In na tafi ina zan kai wannan cikin? Ashe akwai rabo mai ƙarfi a tsakanina da Asali, shi yasa har aka gano wannan implant ɗin aka cire mun. Saboda wannan rabon. Lalle na ƙara shiga cikin tsaka mai wuya. Ni dai ba zan zubar da cikin jikina ba, sannan ba ni da tabbacin uban cikin zai karɓe tunda tun asali baya so mu haɗa zuri'a da shi. To.